Huɗubobi na masallatan Juma'a.
Dama mun yi magana cewa
Kai saƙon wannan sosai.
Dama mun yi magana cewa ɓangaren malamai dole su matsa ƙaimi ta hanyar amfani da duk wani kafofi, duk wata dama da Allah ya ba su. Allah ya ba su dama. Akwai wasu daga cikin malamai Allah ya ba su daman su shiga gidan tele. Akwai wasu malamai Allah ya ba su daman su je gidajen radiyoyi. Akwai wasu malamai Allah ya ba su daman su yaɗa ta hanyar group group. Kuma wallahi kun ga harakan group, harakan internet ko réseaux sociaux umuman en général, wallahi in mutane suka gane shi za a ci ribar shi. An bar shi ne ga mutanen banza suna ta yaɗa ɓanna. To inda malamai sun yi amfani da shi zai kawo gyara sosai. Haka zalika malamai suna da wata dama wadda ba kowa ke da ita ba, shine mimbarin juma'a. Ba kowa ke da ita ba. Duk da dai mun sani su ma mutane suna da rauni wurin zuwa sauraron huɗuba da kuma malaman da ba su fassara huɗuba. To dole ne dai a samu wata dabara da za a yi mutane su riƙa fahimta abin da ake faɗa a cikin huɗuba ta juma'a. Sannan kuma dole a matsa ƙaimi wurin yi ma mutane bayanin menene shirkan nan. Shirka ce ta kai Allah ya ce in mutum ya mutu yana yin ta ba shi ba rahama Allah. To tun da kau tana da wannan matsala, ashe dole ne a nuna ma mutane matsalar ta don mutane su guje ta, don mutane su kama tauhidi, su je su samu tsira gaban Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ya zama yau mutane ba su san ana musu zancen tauhidi, ba su so ana musu zancen shirka, ba su so ana musu ire-iren wannan. Shi kuma dole ne a yi shi. Malami matsayin maɗori yake, malami matsayin likita yake. A duk lokacin da wani zai zo yana ɗora wani da ya samu karaya ko ya samu targaɗe, wannan da ya ji ciwon inda zai samu dama yana iya cizon maɗorin nan, yana iya bugun maɗorin nan, da akwai wani makami kusa da shi ma yana iya ɗaukowa ya buga ma maɗorin nan. Amma maɗori zai fasa ɗora shi? Ba zai fasa ɗora shi ba. To haka malami yake. Malamai sai sun yi haƙuri da duk irin cutarwar da za a musu. An cutar da annabawa fiye da kowa, amma wannan bai sa annabawa sun yi ƙasa a gwiwa ba wurin faɗakar da mutane da nuna musu muhimmancin tauhidi, kaɗai ta Allah, dogaro ga Allah, neman taimako ga Allah shi kaɗai, neman tsari wurin Allah shi kaɗai, neman yayewar damuwa wurin Allah shi kaɗai. Ba a sa kowa cikin ire-iren wa'annan. Wanda kawai ya gangancin ɗaukar ɗaya daga cikin wa'annan ya ba wani wanda ba Allah ba, to lalle lalle wannan shi ake ce mu mushriki, ya yi shirka, shirkar da ke iya fitar da shi daga addini in bai tuba ba. Kana in ya mutu kinan ya mutu kafiri, ƙarshen shi wutar jahannama. Allah ta'ala ya tsare mu.